Min ahli kitabi, to ku kwana nan mana, gobe ɗaya ku tashi a nan ko guri huɗu za mu je da daddaren nan. Can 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 can. To a gurguje, to ai gara ku bari gobe ku yi su dalla dalla. Da ai a gurguje a gurguje, ai na ji da bayan wannan ayar da wata kenan can gaba. Da ai kaji wa inna min ahli kitabi, to bari mu jarraba. Allah subhanahu wataala ce wa inna min ahli kitabi, haƙiƙa daga cikin ahli kitabi Yahudawa da Nasara, laman yu'minu billahi, akwai wanda ya yi imani da Allah, shi ba kafiri ba ne, bai bujire ba. Wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim, sun yi imani da abin da aka saukan muku alqur'ani, kuma dama sun yi imani da abin da aka saukan musu na attaura ko injila. Khashi'ina lillah, suna masu kaskantar da kai, suna masu jin tsoro ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana suna masu kaskantar da kai ga Allah, suna masu yi ma Allah tawazu, ba sa girman kai. Su irin waɗannan ahlul kitabin masu imani, la yashtaruna bi ayatin lahi thamanan qalila, ba sa saida, ba sa musanyar amfanin duniya ɗan kaɗan da ayoyin Allah. Ma'ana ba za su ga abin da aya Allah ta ce na gaskiya su bar shi don su samu abin duniya ɗan ƙanƙani ba. To waɗannan Allah yana yaba musu, mutanen kirki ne. Ma'ana ahlul kitabi ba su taru sun lalace duka ba, ana samun 'yan mutanen kirki, kamar yadda wata aya take cewa minhumul mu'minun wa aktsaruhumul fasiqun. Akwai mu'mine daga cikin su fa Ahlul kitabi, amma dai mafi yawan su fasikai ne, ba su biyayya ga Allah subhanahu wataala. To la yashru bi Allah samanan qalila, waɗannan irin waɗannan masu imanin lahum ajruhum inda rabbihim, ko sakamakon suna nan tabbatacce wajen ubangijinsu. Kiristancin da suka yi ko yahudancin da suka yi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, ladan na nan, Allah bai rushe shi ba. Kuma ga sun zo sun musulunta, suna daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ce ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru. Idan mutum yana wani addini kamar Kirista ko Yahudanci, dama ya nuna dan Allah yake, to idan ya gane gaskiya kuma ya shigo musulunci, ya kama yin musulunci, to Allah ba zai rusa mai wancan ladan da ya na Kiristanci ko na Yahudanci, Allah ba zai rusa ba, sai ya bar shi kaman musuluncin yayi, kuma gashi a dasa mai da na musulunci, sai ya samu ladan shi ninki biyu. Allah ka azurta mu da sakamakon ka mai yawa. A to don haka Allah ya ce waɗannan lahum nasi menene, lahum ajrun inda rabbihim inna Allah sari'ul hisabi, ko lalle Ubangiji Allah mai gaggauta hisabi ne ga bayin shi, wanda ya mai kyau ya ga mai kyau, wanda ya mara kyau kuma ya ga irin abin da ya shuka. Allah ya kiyaye mu. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wannan shi ne ƙarshen suratul Baqara ce ko a Ali Imrana, ƙarshen suratul Ali Imrana kenan. Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani waɗanda kuka yi yarda da Allah, kuka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuka yarda da Alqur'anin da aka aiko shi da shi, to abin da yake akan ko Allah yake kira, isbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri duk abin da ya same ku, ku yi haƙuri ku bi Allah. In an ce a yi haƙuri, haƙuri yana da nau'o'i uku ko huɗu. Ku yi haƙuri ku bi Allah, ku yi haƙuri kan ku saɓa ma Allah, ku yi haƙuri in Allah ya jarrabe ku, ku yi haƙuri in bayan Allah sun cutar da ku. Waɗannan abubuwan guda huɗu duk Allah na cewa ku yi haƙuri, isbiru wa sabiru, ku daure, ku yi haƙuri kuma ku daure ku bi Allah, ku kauce masaɓan shi. Wa rabitu, kuma ku tsaya bakin daga. Eh, ku tsaya bakin daga in aka je wajen yaƙi, kan ku ja baya, ku tsaya bakin daga. Ko kuma wa rabidu, ku riƙa yin ribaɗi duk inda iyakokin musulmi suke, inda kuka san za a kawo hari wajen, ku je ku tsantsare don kada a zo a an koma musulmi. Ma'ana ku yi haƙuri, ku daure, kuma ku kiyaye, ku tsaya bakin daga. Duk lokacin da ya tsaya akan aikin Allah ba ji ba gani, yana da ana cewa yayi ribaɗi, saboda ba lallai sai gurin yaƙi kawai ba. Mun ji inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bana shi ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataaya wa yarfa'u bihi darajat.
Ba kwa zo in nuna muku abin da Allah yake ɗaukaka darajoji da shi kuma yana shafe zunubai ba? Suka ce bala ya Rasulullah. Ya ce wato kyautata alwala, isbagul wudu'i alal makarihi, kyautata alwala a lokacin da ake kin taɓa ruwa kamar lokacin sanyi, wa imalul aqdami ila masajid, da kuma aiwatar da ƙafafuwa zuwa ga masallaci. Mutum ko mun nisan masallaci ya riƙa tafiya yana yin sallah a masallaci, kada ya riƙa ganin nisan masallaci, kai ya wasa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanti zaru salati ba'da sala, da kuma sauraron wata sallah bayan an yi wata, ka riƙa sauraron yaushe zaka ji an kira wata ka koma kai sallah, baka rabkana da lokacin sallah. To Annabi ƙarshe ce fazalikumur ribat, fazalikumur ribat, fazalikumur ribat. Wannan shine zama bakin daga. Wannan ba to ashe kenan ribadi ba sai gurin yaƙi aje a tsara wata kan iyaka ba. Duk wanda ya tsaya tsayin daka kan wani aiki na Allah, ba ji ba gani bai wasa, to yana yin ribaɗi kenan. Ku yi haƙuri, ku daure, kuma ku tsaya bakin daga ta ibadar Allah, ko wajen jihadin ne ko wajen ayyukan ibada ne, kan ku yi wasa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, don ku samu babban rabo. Allah ka ba mu, ka azurta mu da tsoronka, kuma ka sa mu samu babban rabo da farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen suratu Ali Imran. In Allah ta'ala ya kai mu baɗi, malaman da ke karatu za su tashi kuma akan suratul Nisa insha Allah. Da fatan Allah shi mana muwafaka. Yan uwa, wannan shine ƙarshen karatun tafsiri na wannan shekara a wannan masallaci, a wannan zawiya mai albarka, zawiyar shehinmu, malaminmu, faƙihi Sheikh Malam Musa Unguwa Mai Gayya. Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya sa wannan alhairan da ake yi suna kai mashi. To yau ne aka zo ƙarshe, wanda kuma shi Sheikh Muhammad Ghazali ke gabatarwa, da alaran Malam Hafiz na jan baki. To ya an zo ƙarshe, za mu yi addu'a. Allah kuma mu ƙara roƙon Allah. Kuma bara a nan da muka zauna mun roƙi Allah, Allah ya kai mu baɗi. To ba za mu yau banan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ce Allah ka ƙara kai mu baɗi, Allah ka ƙara kai mu baɗi. Sai akwai wani bawan Allah da ya zo a wani hadisi na Buhari, wani bawan Allah bai shiga aljanna ba, sai ya tama Allah magiya kai shi aljanna. Ya ce a kai shi ko zauren aljanna ne. To Allah ya ce kai bawa na, kai fa ka cika na ci, in yanzu kafa an kai ka ce kuma kana son wani guri. Ce a ai iyakar ta kenan Allah. Aka kai shi zaura zauren aljanna, sai ya ce da ya ji daɗi kuma ce ya Ubangiji dan ƙara gani gaba.
Wanda ya zo jiya musulunta ɗin na tuna.
Ya dan ƙara da shi gaba dai suna na abu hari aka dan ƙara da shi gaba, kace kai fa ka cika, daga nan ma ya ce a daga nan ba zan ƙara ba ya Ubangiji.
Dan kewaya kaɗan.
In ya kai shi kuma ya daɗi, ƙarshe dai aka canja ma shi aljanna, aka ba shi manyan benaye da gidaje. To haka mu ma muke ma Allah, in ya ba mu wannan ya mutu, to Allah a karo mana. In ya kai mu baɗi kuma ya ce to Allah kuma a kai mu wata baɗin. In ya kai mu baɗin kuma ya ce Allah Allah baɗi ma muna so. To da haka dai kuma har dai a kai ga baɗin da ba za a gani ba. Dan dai dole dole ne ko mun baɗuɗuwan da aka gani dai wata ran sai wata sai an kasa ganin wata. To duk sanda za mu kasa ganin watan, Allah ya sa mu ta yi da imani cikakke, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu sauraron wannan karatu a adadin wannan lokuta, Allah ya sa abin da aka karanta Allah ya ba da ikon amfani da shi. Abubuwan da aka karanta na ayoyin Alkur'ani, abin da Alkur'ani ya ce a yi, to Allah ya ba mu ikon yi. Abin da Alkur'ani ya ce kar a yi, to Allah ya ba mu ikon bari. Domin dama wannan shine amfanin sauraron Alkur'ani, shine ma amfanin karanta Alkur'ani. In Allah ya ce a yi, a san ya ce a yi, a yi. In ya ce a bari, a san ya ce a bari, a bari. Wannan shine amfanin sauraron Alkur'ani. Dama Allah ya saukar da Alkur'ani dan a karanta ma mutane, a gaya musu me Allah ya ce don su aikata. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da wannan littafi ya Rasulullahi dan ka bayyana ma mutane abin da aka saukar musu, su kuma su je su yi ta tunani, su yi tunani yadda za su kaɗaita Allah, su bauta mai, su bi umarnin shi. To Allah ya ba mu ikon Tabbata akan kaɗaita Allah, da bin umarnin shi, da bauta mai shi kaɗai, da kauce ma duk abubuwan da ya hana. Kuma malaman da suka yi ta gudanar da karatun, da malam majabaki da mai fassara ya bayani, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ninninka sakamako, Allah ya ƙara basira. Abinda aka faɗi daidai, Allah ya amsa ya ninka sakamako. Inda aka samu kuma kuskure, duk ɗan adam mai kuskure ne, inda aka samu kuskure Allah ya yafe kuma ya karɓe shi a matsayin cikakke da falalar shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu kawo salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Addu'o'in mu duka Allah ya karɓa, bukatun mu Allah shi biya, damuwoyin mu Allah shi yaye.
Amin.
Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira.
Amin.
Wannan wata mai albarka, duk alkhairin da kake badawa a ciki, Allah ka sa mun shiga ciki.
Amin.
Gafarar da kake, Allah ka sa mun shiga ciki.
Amin.
Yantawar da kake daga azaba, Allah ka sa duk mun shiga ciki.
Amin.
Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka kai mu na baɗi lafiya, ka maimaita mana.
Amin.
Duk da yake ko Ramadan ya wuce, alkhairin Allah ba daina zubowa yayi ba. Amma dai watan Ramadan, alkhairin da ke cikin shi, to da gani muke da ido, duk da yake ko ba mu gani ba mun yarda, amma da mun riƙa kuka idan watan Ramadan zai wuce saboda irin garaɓasar da ke ciki. Amma kuma rahama Allah tana nan koyaushe, ko ba a Ramadan ba, ko ba a Lailatul Qadr ba, kai dai tsaya ma Allah, ka bi umarnin shi, kai abin da ya ce kai koyaushe, ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba, za ka kasance cikin falala da alkhairi da ni'imomi na Allah subhanahu wataala. To Allah ya azurta mu da yadda shi, ya yadda da ayyukan mu, ya gafarta zunuban mu. Salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yake so? Yana nan gurin? To me yake son an yi da To.
Da suna addini. Ana son da musulunta 15,000.
Shi da zai musulunta? A wannan ba 'yan damfara ba ne, jahilai ne. Eh, wai wani bawan Allah ne ake magana a kan shi, wai a faɗakar ya musulunta, amma kuma ya musulunta hannun wasu wai 'yan damfara. Sun ce irin kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza kafin ya musulunta. Kaga wanda ba musulmi ba ɗauka yake in ya zo musulunta kamar wata hidima ake yi. To kuma akwai, ni ban ɗauka 'yan damfara ba, saboda ai akwai malaman da suka wanda suke a rigar malamai amma sun jahilci musulunci. Tunda ai an yi lokacin da maguzawa abin da ke hana su musulunta da yawa, wasu in suka zo gun malamai musulunta ya ce ka sawo rago na sake ma suna, sai ka kawo kaza, sai an ɗora mai wani takalifu sannan. To kaga malaman da ke haka ai ba malamai ba ne, ai jahilai ne ko? A ina aka ce in mutum zai musulunta sai ya yanka rago, sai ya yi kaza? Abin da aka ce da mutum ya zo zai ya ce zai musulunta, kawai kai maza maza ka bashi kalmar shahada, ka koya mai wanka da alwala yadda zai, ka koya mai yadda zai sallah ko? Ba a ce ka ko kwaban shi ba. Kuma canza suna ai ba ta aka yi an yanka rago ba. To da yawa wanda za su zo musulunta, a yi malami ya ce musu, ko in ce mai rigar malamai ya ce musu sai ka yanka rago, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sun mai da abin wani sabon tsubbu daban. Kaga wannan ba daidai ba ne. To ina jin hannun irinsu ya faɗa, ko dai jahilai ko kuma 'yan damfarar na gaske.
Wanda ya sa zama 'yan damfara sun mai kuma 60,000 za su dawa mai kuma ɗaki kuma suka haɗu da su.
To a suka gudu da kayan shi. To a wannan kuma ai kaga 'yan damfara barayi ne, kuma shi barawa ba ruwan shi, ba musuluncin ya damai ba, ko a musulunta ko ka a musulunta, inda ya samu sa'a ya kwashi kayan mutane sai ya gudu. To ai hattara dai ma'ana. To ai wanda za a ce su yi hattara da wannan sai waɗanda za su zo su musulunta.
Na'am.
Kuma za su zo su musulunta, kaga ba shawara za su yi ba. Eh, duk dai abun Allah ya kyauta. Su ma masu zuwa su musuluntan ai jakan wajja ce. Mu mun an sha mu da yawa mun warke, an sha mu da yawa mun an ci mu dubu sai ceto. Saboda ba ta irin ba mutum ya zo ya ce ya musulunta mu rungumai, ba irin cutar da ba a yi mana ba ta wannan hanyar. Mutum ya zo ya musulunta, Allah annabi ka ba shi musulunci, ka abin ga wani ma mu aje shi mu ci da shi mai komai tsawon lokaci, Ƙarshe ya kuntuka abin tsiya ya gudu. Ba irin wanda ba mu gani ba. Akwai wata yarinya da na aje ta a gida na, kai ka san ta, ta shekara har wajen guda, wata Maryam, wata Ibo, ta zama kamar ni na haife ta, amma ƙarshe ta kusa shekara, ƙarshe kawai gudu ta yi dai. Allah ya kiyaye, ba ta yi wani ha'inci ba. To akwai mutane da yawa irin wannan. Wani wasu mu zuwa su musuluntan ba da gaske suke ba, sun mai da abin su ma neman kuɗi. To kuma shi wannan sai ya faɗa hannun kuma waɗanda zai musulunta gurin su kuma 'yan damfara. To duk dai a ji tsoron Allah dai, a yi dan Allah. Shi ne musulunta ya yi dan Allah, kuma ya a riƙa faɗakar da waɗanda za su musulunta cewa ba in ka zo musulunta ba a ce an shi ko kwabanka ba. Duk wanda za ka musulunta ya ce ka kawo wani abu, to wannan ɗan damfara ne ko kuma jahili ne.
Dama wannan kalmar ita yake so.
Yawwa, duk wanda zai musulunta a riƙa bayani cewa musulunta ba ta buƙatar ka ba da ko kwabanka, sai ma kai in kana da buƙata a taimake ka. Wannan shine. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Bukatar ya miƙe ko a ƙyale shi?
A ba buƙatar ya miƙe a tunda dai ba wani abu yake neman a gan shi ba ko. Allah ya kyauta dai kawai. Yawwa, to inda shi kenan.
Sunan mutum.
Yau ya zo?
Eh, yanzu.
An san shi sosai ko daga ina ya zo?
Da dai suka kawo shi su muka sani.
To Allah sa shi ma ba damfara ya zo ba. Oh. Ai ba ta ne har shi ne ba, ta ne Allah ya sa shi ma ba damfara ya zo ba, ku ce amin kawai. Yawwa, ai mu ba irin hanyar da ba a biyowa. Yawwa, ko ba haka ba? Yawwa, shi dai shi yasa yanzu mutum ya zo zai musulunta, muka ba shi kalmar shahada, muka koya mai wanka, in ya ce zai zauna sai mu ce mai ba mu da gurin zama, dan abin da za mu ba shi sai mu ga haɗa mai ya tahi inda ya fi wayo, saboda irin waɗannan abubuwa. Amma ana samun wanda kuma nan dan Allah suke yi, da gaske suke yi. A ina ne aka mai wannan damfaras?
Ya sai dai a nan gari.
To Allah sa ku ba so yake ya ƙara muku, ya muku wata ta wannan hanyar, shi ya ƙara muku wata ba, ko ba?
Ko ya zo a ji saboda gaba a ina
Ya gama daga baya.
Ai ba yin ba, shin in an jin gaske hakan ne ko ba hakan ba ne, ya za ka iya ganewa? Mu dai mai addu'a, a cutar da aka yi mai Allah ya saka mai. In kuna da taimakon da za ku yi mai, ku yi mashi. Ya kuma musulunta, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya tabbatar da mu baki ɗaya. Salati ga ma'aiki. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. نسألك اللهم أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka gabata mu dukkan magabatanmu, Allah ka biya dukkan bukatunmu, Allah ka ba marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiya ka ƙara masu. Allah duk wanda ke da wata buƙata, ko ya ce ai mai addu'a ko bai ce ai mai ba, Allah ka biya mai. Duk wanda ke da wata damuwa, ko ya ce ai mai addu'a ko bai ce ba, Allah ka yaye mai. Wanda ke da wani mamaci, ko ya ce ai mai addu'a ko bai ce ba, Allah ya gafarta mashi. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ya maimaita mana mai ta ganin watan Ramadan shekaru masu yawa. Alkhairan da Allah ke badawa ya ta ba mu alfarman manzo Allah. Wanda suka gabatar da karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka saurara, Allah ya saka da alheri, ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta qul huwallahu bakwai bakwai da bismillah na musamman ga shehin mu, Shehu Malam Musa Ungo mai gayya. Allah da sauran iyalan shi da suka gabata, Allah ya haskaka masu, Allah ya gafarta zunubansu, Allah ya ƙara kyautata bayansu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد، الله الصمد.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أوصل ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح عبدك شيخ مالم موسى ومن توفي من أهله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وآبهم واعف عنهم ونور قبورهم واجعل قبورهم روضات من رياض الجنة. فاتحة صلاة الفاتحة. يا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya maimaita mana. To a ƙara addu'a ga gwani a addu'a.
Fatiha da salatul Fatiha.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. آه Imam Manu addu'a. Bismillah. Na ji motsin Malam Ali. Ashe shine nan da yan hula kamar ta yara. Amin. Amin. Oh, da Malam Ali addu'a. Kai ne ka sa hula kamar wani dan saurayi. Allah Allah masallala. Suna da daddare? Ka taba gani?
Sunan yaro Abdul Fatah.
To wai ya yi.
An ɗauki ɗan wajen.
Allah biyar biyar. Kuɗi ne suka yi muku yawa, banda rihe gun rihe karatu har rabon kuɗi ake.
Da masu tahajjud su suka haɗu sun
Masu tahajjud to ai su ya kamata a ba masu tahajjud da masu itikaf.
Masu zuwa.
To masu zuwa tahajjud to.
Kuma da ɗaiɗaikun
To ba ya ba limaman itikaf, limaman tahajjudin ba. Su sai ce wannan sallah. Amin. Amin. Amin amin. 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 Amin amin amin. Ah, to.